Yawwa, suna na Garba, ina kira ne daga Lagos.
Na'am.
Yawwa, na ce na ga akan kadiyan Sheikh Lawal Triumph nake kira.
Na'am.
Na ce na ga rubuce-rubuce da manganu da kuka yi a kai.
Na'am.
Amma dan Allah dan Annabi gaba ɗaya a Izala, ɗarika, kowa har 'yan ƙur'aniyun, kowa na son Annabi, babu makiyin Annabi.
Na'am.
Amma abin da nake so mu sani shine wani zubin malumma idan suka hau mumbari, speaker na gabansu, suna yin wasu magana da suke samun tuntuɓa a ciki.
Na'am.
Suna samun zamiyan kafa a cikin wa'annan maganganun.
Na'am.
Idan sun samu a matsayinmu na almajirai wa'anda su wa'annan malummanmu ne, in sun yi, mu faɗa musu gaskiya cewa kun yi kuskure a wuri kaza da bai kamata ba a ta janibi na Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kun yi kuskure, ku yi gyara ko ku yi magana ko da audio ku yi, ku ce eh, nan wurin na yi kuskure, tunda ni dan adam ne, ajizi ne, zan iya yin kuskure.
Na'am.
So ina ganin idan aka yi haka, ina ganin cewa ba za mu dinga kariya ba blindly, mu dinga kariyan ko da mutum a kuskure mu kare shi a makance. To duk da dai na ga kayan manganu shi sa sai na duba kame na kira shi, na ce wani professor din ka taba ganin shi? Ya ce kun taba zama kai da shi ku zauna ku ɗan yi alaƙa kamar na minti 5, minti 6? Ya ce a'a. Ta ce to bai kamata ka dinga caccakan shi ba, saboda idan ka zauna da Makari za ka san cewa siffa ne Makari na mutumin
Ka shiga abin da ba shine sa ka kira ni ba, saboda ba ka san me nake ka kira ni ba. Ka girmama lokacin ka, ka girmama nawa.
Eh, to gaskiya ne.
Ka tsaya kan abin da ka kira ni. Ba duk abin da yake ranka za ka ta gaya
Eh, kan wannan bangon shi yasa na kira ka. Amma ina faɗa abin da yasa na karanto ma maganar Makari saboda in gaya ma cewa na taɓa kiran shi Malam Abubakar Triumph na mai magana. Mun taɓa yin waya da shi, ina da numban shi. To kawai na kawo ma wannan ne saboda in fari ka san cewa ina da numban shi. Na taɓa gaya mai a irin wa'annan abubuwan, na taɓa kiran shi personally, amma a nan wurin ni na ga kuɗin da ya kuskure, kuma ina ganin ku da kuke kusa da shi, da na ga ku dukkanin kuke ya ga ku ce mai a akwai kuskure a nan wuri kaza, sai a ɗan gyara ko da a mutane bayani. Ina ji.
Abin da tana baka dama ka yi magana. Na za juya ta. Saboda ban san me ka zo da me kake so ka faɗa ba, amma dai na ji abin da ka faɗa.
Eh, shine abin da ma nake so.
Abu na farko ka sani.
Na.
Kamar yadda na gaya wani jiya.
Na.
Ba kowane idan malami ya yi magana.
Na.
To malami ne ɗan uwansa zai iya auna maganar a ma'aunin ilimi ya gane cewa kuskure ce a gyara mar.
Na.
Ba jahili ba.
Na.
Saboda shi jahili abin da yake zaton ma kuskure ba lallai ba ne ya zama kuskure.
Haka.
Ka fuskance ni?
Na fahimci sosai.
Kamar yadda nake ta yawan yin misali. Za ka zo ka ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya mutu. Sai jahili ya ce baka girmama Annabi ba, kamata ya ka ce yayi wafati. Ya ganin sa kalmar wafati ita ce aka girmama Annabi. Sai muka hango tarihi ya haddace Abubakar Siddiq, Allah ya kara mai yadda, wanda ni da jahilin duka ya fi mu sanin daraja annabin, ya fi mu kuma ladabi. Ran da annabin ya mutu sai miƙe ya ce man kana ya abudu Muhammadin fa inna Muhammadu qad mata. Duk wanda yake bauta Muhammadu ya dina, Muhammadin ya mutu. Bai ce yayi wafati ba. Sai saboda kai kamar Abubakar Balarabe ne, ya iya larabci, ya san kalmar wafati, ya san kalmar mata.
Ba ta haka.
Sai ya ce wa man kana ya abudullaha fa inna Allah hayyul la yamutu. Wanda kuma Allah yake bautawa to ya ci gaba da bautawa Allah. Allah rayayye ne, ba zai mutu ba. Abinda nake misali ne na a nan gurin muhallin shahid. In ta jahili za a bishi a ganin sa in ka ce annabi ya mutu kai kuskure. Ina fatan ka fahimce ni.
Ina fahimtar.
To saboda haka ya kake cewa? To saboda haka ina so ka gane cewa ba duka abin da jahili yake kallo a matsayin kuskure bane zai zama kuskure. To yanzu mu ɗauka mu koma kan maganar Malam Lawan ɗin da ka zo da ita.
Eh, to dala ko ka koma in dan jefa wani magana a nan da Allah. Na ce Ai a cikin waɗanda suka ce Sheikh Malam Lawan din akwai kuskure, ai hadda malumman, ai ba wai jahilai kaɗai ba ne suka yi magana.
Ba lalle ne ya zama haka ba.
Eh, to ni na ji malamin da ya magana a nan Lagos din da muke.
Ba lalle ne ya zama haka ba.
Babban malami ne.
Shi wannan zan baka misali, zan zo kai.
Okay.
Zan zo kai a cikin kaɗan yanzu in Allah ya yarda. Shi wannan point din da ka kawo zan zo kansa, ka riƙe.
Eh, okay.
Mu koma kan maganar Malam Lawan.
Na'am.
Maganar Malam Lawan, idan aka ce da kai malami ya yi kuskure din kamar yadda ka faɗa.
Na'am.
To muƙaddara kuskure ne, ya amsa tuna kuskure.
Na'am.
Me ya kamata mu yi? Kamata ya mu ce a ɗaure shi, ko kamata ya mu ce malam nan gurin kuskure ne, mu gabatar da kuskuren a ilimi, in ya tirje ya ƙi karɓa sai a yi amfani da ƙarfi a hana shi magana? Ko kuma kamata ya Eh, ko ya taɓa yi.
Idan bai taɓa yi ba. Idan bai taɓa yi ba.
In zai kuskure, a'a, ai da an kuskure ba za ka yi sau ɗaya ba. Ai dama wanda ya kuskure goma zai ƙara. In dai annabi Adam ne ba bai. Ba wanda ke yin kuskure sau ɗaya. Abin da ake so in za ka kuskure sau 100, in an gyara maka karɓi gyaran.
Eh, gaskiya ne.
Dan haka yawa, dan haka ka fita daga magana kuma ta ilimi. Ba sau ɗaya ake yin kuskure ba.
Okay, to.
Kullum ana kuskure.
Kana ganin ya zaka ce akan shi ma irin wannan da Abdul Jabbar da shi ma yake ta kuskure, yake ta kuskure?
To abin da yake maka magana. To madalla, tunda kai gwada magana Abdul Jabbar. Dama so nake dama so nake in gane kana cikin yan san ai mutuwar kasko.
Bari misali na bayar da
To madalla tunda ka zo.
A ni ba na cikin aluta, ni ina zuwa ma karatun Sheikh Malam Abubakar Triumph.
Malam ya haƙuri, tunda kai haƙuri, tunda na haƙuri kai magana. Kuma kai kake da baka san me nake yi ba.
ba Nan nake ba.
Kana ji na? Tunda kai haƙuri ne magana.
Ina ji.
Na yi haƙuri kai magana. Baka san me nake ba, kaga dole kai ma ka bani lokaci in magana, in ba haka ba kai fa ka kira ni. Ni wata kila ma ba ni da lokaci, ko kadan kana lokaci ka kira ni.
Wallahi ban da lokaci, Juma'a zan wuce ce dai in kira.
Amma kai ka kira ni.
Ni na kira haka.
To ni ne zan ce maka wanda lokaci ba wanda ya kira ba. In wanda ya kira ba da lokaci, ba bai ma san abin da yake ba.
Eh, to shi ke mu yi magana ta lokaci.
Yawwa, in ka ce baka da lokaci ka kira ni, to ai ka zaɓi kanka. Dole kana yin abu ne idan kana da lokaci.
Mu je zuwa.
Ni ne zan iya cewa ban da lokaci, ni mai daga waya. Abin da nake maka magana
Gaskiya ne.
shine a Abdul Jabbar da ka kawo.
Na.
Da gwamnati ta zauna da shi da malamai ta nuna man nan gurin kuskure ne. Da ka kawo, ya ce na karɓa al'umman musulmi na yi kuskure?
Bai ce ba.
Ya yadda da ya koma tafi gida ya ci gaba da yin maganganun da suke nuna yana kan bakasa, ko bai ci gaba ba?
Ya ci gaba.
To wannan kaga shine ba za ka hada ba. Abin da na faɗa ka kiyaye kalmata. Na ce in malami ya kuskure, abin da ya kamata a ɗaure shi ko kamata ya yi a zaunar da shi a nuna man nan gurin kuskure ne.
A zaunar da shi.
Idan ya ki karɓa, ni ma da bakin ya nace da kai sai a hukunta, ba haka na ce ba?
Haka.
To da ka kawo magana da ai ba ta hau ba, shi an zaunar da shi ya ta kadirance ya ce ba zai karɓa ba.
To ai idan ka tuna Shek, eh haka ne, idan ka tuna Sheikh Abubakar Lawan Triumph shi ma last time ina jin an je haka har aka kai shi ba wurin 'yan sanda, ina jin last time.
Ni da kai mun shaida wannan. A'a, za ka ji. Gurin 'yan sanda hukuma ne. Kakka fita daga milla.
Hukuma ne.
Duk wanda aka yi gun 'yan sanda, gun hukuma aka kai shi. Malam Abdul Jabbar ba kotu ko gun 'yan sanda aka kai shi ba. Malamai tsaran yi a ilimi aka haɗa shi da su, aka ce ga abin da yake shine daidai. Kuma kayan da bai karɓa ba. A 'yan sandan da aka kai Malam Lawan Triumph, ko Malam Lawan Triumph bai da gaskiya, wataƙila zai iya kure su ta fuskar ilimi, ko shi ne bai da gaskiya.
Sosai.
Ai mutum in ya fi ka ilimi, iyakan ƙarya ma sai ya kure ka.
Haka.
To saboda haka kakka sauka idan gaskiya kake nema. Ai idan mutum ya kuskure, ka lura waɗanda suka ce Malam Abdul Jabbar ya yi kuskure, a Malam Lawan ya yi kuskure, magana suke akan cewa gwamnati ta kama shi ta hukunta shi, ba ta aka yi Malam Lawan nan gurin akwai kuskure kuma iya aka nuna maka kuskuren a ilimi. Sa ba ka yana min kuskuren da kika ba, saboda kila na fi ka gaskiya. Ka bance ni?
Na fahimta.
Ba da abin da kace min kuskure mai zan ce to yi na gyara. In na fi ka gaskiya ba zan karɓa ba. Ka fuskance ni ko?
Ina fuskantar.
Abin da nake so in kai ka a ƙarshe.
Na'am.
Abin da Malam Lawan ya faɗa, duk wanda ya ji bayaninsa da karatunsa. Abin da yake magana shine mu'ujiza. Abin da a fahimtar kamar aka maka lawo, me mu'ujiza?
Mu'jiza abin ne da Allah yake ba wani ko da yake ba annabawa zababbu, annabawa zababbe da bai ba kowa ba, shine mu'jiza.
Na gode ɗan gari. Wato kaga fahimtar mu ɗaya da ke mu'ujiza ita ce abin da wani aka keɓance shi da shi wanda ba wani mai shi sai shi. Inda za a baka abin da kowa yake da shi, wannan abin ba zai zama mu'jiza ba.
Haka ne ko?
Haka.
Yanzu ba aka zo ka ce an yi ni da suma da hanci ba, saboda wannan kowa ma iya da shi.
Eh, sosai.
Amma in aka yi ni ina iya tafiya akan ruwa kuma ba tsafi ne ba. Kaga wannan mu'jiza ce dan Allah ya nuna cewa wannan zababbe ne.
Sosai.
To Malam Lawan abin da yake so ya kore kenan, cewa ka jinginawa annabi abin da kowa ma yana da shi ba girmama annabi kai ba. Ka jinginawa annabi abin da shi kaɗai yake da shi, shine ka girmama shi, ka mutunta shi. Ka nuna cewa ya fi kowa. Amma in ka zo ka ce annabi sallallahu alaihi wasallam yana yin tafiya yana cin abinci, to ai kowa ma yana yin tafiya yana cin abinci, baka girmama shi ba. To dan haka sai ya zama a misalin da zai dan yana cewa kowa yana da wannan abin da kake faɗa cewa annabi ya da shi, sai ya ambaci nau'in waɗansu abubuwa da ake ganin a babin misali ma bai kamata a jingina annabi da wannan abin ba.
To inda kuskure ne.
To kaga in a nan gurin babu kiyayya, gaskiya ake so. An fahimci manufa ta kenan mai kyau ce. Kuma abin da nake faɗi gaskiya ne, kawai lafazin za a gyara mu. Me ya kawo magana daure ni?
Wa. Yau ai ba maganar ɗauri dama.
A'a, ba haka ba haka ba ne, maganar ɗauri ce.
amma kuskure ne
Wa kaji yake ce muƙabala bai amsa ba?
Ai last time ni ba maganar gayyata muƙabala nake yi
wanda yake ce muƙabala bai amsa ba.
A dan uwa, wato ni ka gane sanadiyar abin da yasa na kira.
A'a.
A'a, dinga ji na, dinga ji na, dinga ji na. Ai lafazin da kake yi kai da na gani a TikTok da yasa na kira ka, kana ƙoƙarin kare shi cewa daidai ne, ba wani abu yan bidi'a waye waye.
Eh, haka ne, haka ne.
Yawwa, to wannan shine abin da ke cewa a'a, in mutum yayi kuskure a bari ya san yayi kuskure.
Kuskuren ake so ka kawo wa ilimi, shi muke tattaunawa. Fito min da kuskuren, wallahi yau zan yi bidiyo.
Dinga ji, siffanta annabi, ba da misalin annabi da wani dabba, annan ne kuskure.
A'a, ba ai ba siffanta A'a, ka je ka sake saurara, ba siffanta yayi ya ce yana kama da wani ba.
Daraja ba ɗaya bane. Yace hatta akuya ana haifan su da kwalli.
Yawwa, saboda haka kenan dan ya nuna me kenan haifar da abu da kwalli ba baiwa bace.
Idan ana magana ni ko kai, ana iya ba da misalin haka. Dan uwa, ina so mu gane janabi.
Ai tambayar da ne maka, idan ma ya zama cewa misalin da ibayan ya kamata a canza wannan misalin.
Ko please, su abin da nake faɗa
Babi ne na daure ni ko babi ne abin da faɗi gaskiya ce.
Ba babin ɗauriya bane. Ba babin ɗauriya ba, ai abin da na faɗa ma tun farko nake ya kamata ko da voice.
To ka je ka gaya masu cewa daure munafukai ne mukiya. Sai in gane kai ma kana bayan gaskiya, kuskuren kake so a gyara.
A'a, dinga ji na ni Yawwa, ai idan ka ji magana da na faɗa ma tun farko, na ce da akwai voice zai ya ce a'a, wurin misali haka na yi kuskure, dan Allah wannan ba misali nake so in bayar ba ne da dai a ɓangaren a janabin annabi. Ai magana na ma tun farko kenan, na ce ko voice sai ya yi ko audio ya yi a yada na cewa na yi kuskure a wurin misali.
A'a, yanzu zan Kana ji na? Duk mutumin da yake masoyin Malam Lawan ne, ahli sunna ne. Da wanda aka yi karatun, ai ba a ɗaki ya karatun ba, a masallaci ne.
A masallaci ne sosai.
Babu wani mutum da ya ji kaikayi a ransa cewa annabi aka taba, sai mukiyina ne zai gane cewa nan gurin annabi da taba. Ai kuskuren ma ina nuna maka ban yadda da kai kuskure ba ne. Alai Garba, yanzu barin tambaye ka. Yanzu ya za a yi ka zo a tsakiyar mutum 100 ka yi magana, kai kuma kai zagi, kai a shari'a, duk mutum 100n nan ba wanda ya gane a sharce sai mukiyinka, da dama kowa ya san mukiyinka ne. Ka da hi a hujja, jahili ne, ba da ilimi, ba zai tattauna da kai ba. Sai shi ne zai zo ya samu wannan mutum 100n ya ce kai jefa Alhaji Garba zagi yayi a gurin nan. Duk mutum 100n ba su gane Alhaji Garba zagi yayi ba. Su kuma da yaran su kai magana. Amma duk ba su gane ba, sai yanzu mukiyinka ne yake zo ya nuna masa kai ba gane ba, tan gurin fa zagi ne. In zagi ne kana yin ashar, ya kamata wannan mutum 100n akalla 90 su gane zagi kai, in ma akwai 10 wawaye. Amma yaya za a ce sai mukina ne kawai zai zo iwayar da masu jina cewa nan gurin zagi ne?
To gaskiya ne, bari baka
In na taɓa janibin annabi a rediyo Freedom Radio, ya za ce ba wanda iji sai wahe gari mukina ɗaya ce ya gane zagi ne.
Gaskiya ne, To barin baka misali a wannan magana da kai. Gaskiya ne. Barin baka misali a wannan abin da ka faɗa. Barin so baka misali a kaman jam'iyya. Kamar yanzu APC da suke mulkan Najeriya. Yanzu su APC su suna ganin cewa wannan gwamnatin tana kuskure? Ai gani take yi ba ta kuskure. Sai NPDP ko NNPP su za su zo su ce wannan APC suna kuskure. Magana na biyu, ɗaliban Sheikh Abdul Jabbar, duka abin da yake yi, su har yanzu in ka tartsa su cewa Abdul Jabbar kuskure yake yi, za su nuna ma kuskure yake yi. Ai haka ɗalibai
Misalin naka irin na farko ne. Da misalin da ke da abin kake nufi, su wayannan na kusa da Malam Lawan kana zargin ta yiwu saboda su suna son ki a ɓangaren ya suka yi sa ba sa gane wannan abin kuskure ne, haka kake nufi?
Ba wannan zargin nake masu, amma ina faɗa ma ƙarfin malanta. Idan malamin mutum ya yi kuskure, ɗalibai da suke zaune da shi, kowa ba kowa, wani in ya ji ba, wani in ya fahimta haka, bai ne so ya yi magana ba saboda ina gaban malami.
To kana ji?
Dole dama sai wa'anda kuke abokanan husuma su ne za su iya su faɗa cewa a nan akwai kuskure. Kuma idan kowa daga baya ya zo ya ji, har wanda ba ƙungiyan ku ɗaya ba suka zo suka ji, da su ma za su ce, eh, to an farfado da mu, a nan akwai kuskure.
To kana ji?
Mu faɗa ma juna gaskiya da adalci. Ni malam Triumph.
Wannan shine bambancin tsakanin haka ji. Wannan shine bambancin ahlus sunna da dukkan wata ƙungiya da take gina bid'a. Su abin da ahlus sunna suka sani tun daga da har zuwa yau, duk ma wanda ya daga kan wannan ko ahlus sunna ne yayi kuskure. Shine duk wanda yi kuskure to za a yi man raddi, ba a duba cewa a ƙungiya yake ko ba ƙungiya yake. Bari in baka misali. Baka san ana zauna tattauna muƙabala malamin izala ya saba malamin izala ba? Zan baka misali. Kwanan nan wani ya zo ya ce salatin Ibrahimiyya da annabi ya furta da bakinsa mai albarka bai kai darajar salatin abin nan, bai kai ladan salatin fati ba. Ka taba jin wannan ko baka taba ji ba?
Da ji wannan, wani Abul Fati ne.
To wannan maganar da ya faɗa, kuma wannan shine fa wanda yau iya cikin wanda suke jinya ma za a taɓa janibin annabi. Yanzu nan gurin ya zagi annabi ko bai zagi annabi ba? Da yanzu da malam Lawan da i wannan misalin, tunda shi kowa san abin da yake nufi daban, ko da kai da kace misalin akwai kuskure, in sallama maka akwai kuskure, da wanda i kuskure amma daidai ya nufata sai lafazin da ya kuskure, da wanda izo ya kalli abin da annabi ko ya ce ba da daraja kamar tawa ne, waye zagi annabi?
Duka dai ba zagi. Duka dai kawai dai abin da annabi, abin da ya fito baki annabi ya fifiko. Shi kuskure ne yayi. Ai duka ba zagi ba ne, sai dai kuskure. Kuskure ne saboda bai zage kowa ba.
Ka gane abin da ake nufi da kuskure, rabbana la tu'akhidhna in nasina aw akhtana. Abin da ake nufi da kuskure shine in nufaci yin daidai kuma in kuskure. Kamar ina so in ce ya Allah kai ubangiji na ne, sai in manta in ce ya Allah kai bawa na ne. Ka kowa duk zai mun adalci ya san abin da nake so in faɗi kuskure. Malam Lawan, kai ma ka yadda so yake ya nuna wani abu daban na faifai kan annabi, amma abin da kake tuhuma misalin da i ne akwai kuskure. Ana jin haka ne ko?
Sosai haka.
To da wanda i wannan kuskuren kuma a ƙoƙarin ya tabbatar da daidai, da wanda miraran ya fito ba bisa kuskure ba ice har yanzu ina kan buƙata salatin wani mutum da aka haifa rana kaza ya fi na annabi, waye ya raina annabi?
Shi wannan da ya ce salatin wani ya fi na annabi, shi ne ya raina annabi.
To kuma wannan shi ne yake kallon kalmar malam Lawan a matsayin gingimeniya ba ta
shi wa kenan?
Iya cikin shi Abdul Fatahin da ka ambata, da ba ka ce shi magana ba. To ka je ka ga bidiyon sa Ka je ka ga bidiyon sa na jiya akan wannan kida ta malam Lawan, shi ne na matsayin annabi yau.
ba Kano yake bayi.
Shi wannan yau shi ne matsayin annabi, da jarumin annabi. Wannan wanda kace da bakin ka ya raina annabin, ya ce salatul fati ya fi na annabi. Shi ne yanzu kuma ya fito a matsayin kwamandan annabi tunda ga makiyinsa ana rigima da. To da haka kaga magana ka zaka koma kanta siyasa.
Ni dai ni ba na kira ba ne akan shi maganar, saboda ni ban ga maganar shi ba. Ni na kira ne on behalf of magana da na gani.
Dan yi ka kira wani? Ai misali ne.
Eh.
Abdul Jabbar da ka shigo da shi dan yi ka kira wani?
Ba dan shi na kira ka ba.
To dan me
amma kawai misali ne ya jawo na kawo Eh, ai dama ba na fushi ba ne saboda ka kawo min shi dan uwa.
wani ba?
Ni ba fushi nake ba, faɗa
nake ne dan kowa ya gane.
Eh, na fahimce ka sosai kuma na gane da so. Ni ina ga ma malam Lawan Triumph. Malam Lawan Triumph mutumi na ne, kuma har na baka misali na sha in kira shi daga Lagos sosai, na sha in kira. Na taɓa zuwa karatun shi ma sau ɗaya har muka gaisa.
Kusan ne.
wannan normal Eh.
Kai kana ji? Ni da kai mun yadda cewa in na fahimce ka daidai. Ni da kai mun yadda cewa Malam Lawan yana ƙoƙarin ya nuna fifikon annabi, yana da abubuwan da shi kaɗai ike banta da su, wanda ba wanda aka yi wa sai su ne suke nuna girma da daraja. Abin da ake ana yi wa kowa dan an yi maka ba wani misali ba ne ba. Ni da kai duk mun yadda cewa manufan Malam Lawan shine isar da wannan saƙon.
Sosai.
Amma inda muke magana shine kawai kana ganin misalin da ya kawo.
Da ya kawo.
To misalin bai dace a jingina shi ga annabi sallallahu alaihi wasallam ba.
Sallallahu alaihi wasallam.
Wannan shine kadai fa inda muke magana ko ba To alhamdulillah, to kaga kai baka da damuwa.
Shine kadai, eh.
Abin da zan ce baka da damuwa, kaga kai ko da a ce an tabbatar da wannan kuskuren, kai abin da kake so a gyara lafazin, a kiyaye lafazin.
Na kira shi Lawan Triumph bai ɗauka ba ne.
Amma ba manufarka ita ce irin manufar wa'yancan da su kuma suka ce abin da mu muke karewa, in ka kula wa'anda muke wa raddi Su ba abin da kake tuhuma suke tuhuma, su tuhuma su yi ne Malam Lawan batanci yawa annabi. Kai kuma kana nuna cewa girmama annabi zai ya kuskure a wani guri, ya kamata ya gyara.
Ya kuskure, ya kamata a gyara.
Ba haka bane ba? Yau wato su kuma wanda muke wa raddi, Su kuma wanda muke wa raddi ba shine da'awarsu ba, su da'awarsu Malam Lawan batanci yawa annabi.
a gyara shi kenan.
Da ka fahimci cewa waɗanda muke wa raddi daban, ba irin fahimta kuɗi da su ba.
Na fahimta.
Kai fahimtar ka shine Malam Lawan yana kan daidai kuma ba shi da manufa ta ita ba annabi, amma ya kuskure a wani guri, ya kamata ya gyara.
To kaga kowa fahimtar shi daban Gaskiya ne.
To malam da Amma kuma su waɗancan da muke wa raddi, su ba suna da'awar Malam Lawan yayi kuskure bane a ƙoƙarin girmama annabi.
Kowa fahimtar shi daban dama. Sai haƙuri.
A'a, su suna da'awar Malam Lawan ya taɓa mutuncin annabi ne kawai da manufa. Kaga da'awar taku ba iri ɗaya bace ba.
Ba ɗaya bane gaskiya tsakani da Allah.
Yau wato ai Ni yanzu in ni ne, ko da ma abin da kake gani ɗin nan lafazin na san ba kuskure bane, idan mutum ya kiran da irin manufar da ka kira wani yanzu, ai zan iya gyarawa in daina kawo lafazin da Malam Lawan ɗin ya kawo, saboda ai me na san akwai wani Alhaji Garba daga Lagos, in ji magana ba ta yi mata daɗi, to ko da kuskure ne, a ko da kai ne akan kuskure, zan iya gyara wannan lafazin in daina amfani da shi, tunda ka yadda ni da kai duka muna son mu girmama annabi ne, amma.